من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau daren 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1440. Haka ne ko? Yau 18 ne ko 18? Azumi ya wanda ya daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2025, miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, inda muke tafsirin suratul An'am. Mun tsaya aya ta 63, za mu tashi aya ta 64. Da fatan Allah ya ba mu ikon faɗan daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر، قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Allah ya ce Annabi alaihi salam ya gaya wa mushrikan Makka, qul ha'ula'i mushrikina, ka gaya wa wato waɗannan mushrikan, man yunajjikum, wane ne yake tseratar da ku, fi zulumatil barri wal bahr, a cikin dufai na koguna da tudu ko dazuka, tad'unahu, kuke kiransa, tadarru'an, kuna masu ƙanƙan da kai, wa khufyatan, kuna masu wato ƙasa da murya, kuna yi a ɓoye. Me suke cewa? La in anjayna min hadhihi, idan aka tseratar da mu daga wannan, lanakunanna min ash-shakirina, za mu kasance daga cikin masu godiya. Za mu kasance daga cikin masu godiya. Idan aka tseratar da mu daga wannan, za mu kasance daga cikin wato masu godiya. Falamma anjahum, falamma qulillahu yunjikum, ka ce Ubangiji Allah shi ne yake tseratar da ku. Qulillahu yunjikum minha, ka ce Ubangiji Allah shi yake tseratar da ku minha, daga gare ta, wa min kulli karbin, kuma shi yake tseratar da ku daga dukkan damuwa ko baƙin ciki. Summa antum tushrikuna, sannan ku kuna masa shirka. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa wato ya ce Annabi alaihi salam ya gaya wa kafiran Makka a cikin irin misali da yake buga musu, a cikin wato hujjoji da ake ƙara bayyana musu ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicci, kuma shi ne yake mudabbirul amr, shi yake jujjuya al'amura. Sai ya ba su misali da irin wato lokacin da suke ambatan Allah. Qul man yunajjikum, ka ce musu wa yake tserar da ku? A nan wannan Yaƙub ya karanta bitakhfif, qul man yunjikum, da amma da yunajjikum da yunjikum don ma'ana ɗaya ne. Fi zulumatil barri wal bahr. A nan zulmat, malamai suka ce idan aka ɗauke shi a kan haƙiƙar zulmat, yana nufin al'ahwal washada'id, abubuwa da wato za su same ku na halayen A cikin ruwa ko a kan ruwa kuke tafiya ko a cikin dazuzzuka, abubuwa da za a gamu da su na haɗari da tsoro da sauransu, su ne zulumat. Idan kuma aka ɗauke shi a kan majaz, sai a suka ce a nan shi zulumat a lokacin da ake kan teku su ne kama alƙarku, abin da zai iya faruwa, misali jirgin ya kife a nutse, ko kuma wato igiyar ruwa ta kaɗa jirgin ya faɗi, ko kuma haɗuwa da abokin gaba a cikin teku, ko kuma wani kifi ma zo kifar da jirgin ruwa, ko a haɗu da 'yan fashi, shi ma za a iya samun 'yan fashi su biyo ku a cikin ruwa, a cikin dazuzzuka shi ma haka, ko kuma ɓacewa hanya, ana tafiya a cikin ruwa jirgi ya kauce wa hanya, a rasa hanya. Dama ƙoƙarin da suke yi, suna ƙoƙari su gane hanya ta hanyar taurari. To shi ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa mana wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ko da alamomi da taurari sukan shiru. Ma'ana idan mutum yana tafiya a cikin sahara ko a cikin ruwa, sai lokacin da wato aka rasa gabas ko yamma, idan dare akwai tekun da in kana tafiya ba a gano ƙarshensa saboda nisansa. To a wannan lokacin mutum zai iya rasa ina ne gabas, ina ne yamma. To irin wannan sai su tsaya idan dare ya yi, sai a sun san tauraro kaza yana fitowa ta ɓangare. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kaga ɗaya daga cikin amfanin taurari kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mu walaqad zayyana as-sama'a dunya bi masabiha wa ja'alna rujuman lishayatin. Allah ya ƙawata sama da taurari. Kaga ɗaya daga cikin amfanin taurari, kwalliya ne ga sararin samaniya. Waja'alna rujuman lishayatin, sannan an sanya shi, da shi ake jifan shekaru lokacin da suka ce za su hau sama su ji maganganun mala'iku. To a wannan lokacin da wato shi suke cikin tafiya, sai zamto wato duk wani haɗari za su iya haɗuwa da shi. To wa yake tserar da ku daga wannan haɗarin? Malamai suka ce an ce zulmat kamar yadda Annuhas ya kawo cewa Larabawa suna yin wata ishara idan wato mutum ya wato ya haɗu da masifu masu yawa, sai ya ce yawmun mazlum, kai yau ai bakar rana ce. Wato ya kwatanta ta da duhu ne saboda damuwar da yake ciki, an ba ma iya ganewa da haske ko ba haske, sai su ce yawmun mazlum. Suna ma ƙara cewa idan ya ce ma idan azumat zalika yuqal a yawmun du kawkab. To haka Larabawa suna istishhadi da haka, sai ya zanto suna nufin wato abu ya yi kunci, kamar ana cikin damuwa da haɗari. Shi ne a suna da wani karin magana ana cewa ra'al kawkabu mudbiran. To Laraba suna cewa ra'al kawkabu mudbiran, ma'ana kamar yadda idan dare duhu ya duhu, ai ba abin da za ka gani a sama sai taurari. To idan wato duhu ya yi tsanani ke, to kamar kenan idan wato lokacin da duhu yana da kwarjini suke kan teku, sai ya zamto duhu ya yi duhu, ga duhun suna tsakiyar ruwa, ga kuma misali a ce ga jimare ya taso, gari ya ƙara duhu. To a wannan lokacin Allah ya ce to wa yake kiyaye ku, wa yake tseratar da ku? Da irin wannan mutum ba zai gane ba sai wata rana a ce kawo tsakiyar ruwa kana tafiya, igiyar ruwa ta taso, jirgi yana kaɗa ka cewa ba gaba ba, wato ba matsera gaba ba ba baya, sannan mutum zai gane. Ko a ce kana sama an tashi, jirgi ya tashi sama, a ce an yi missing control, ko wannan pilot ya ce a sanar kowa ya zo ya sa wannan rigar wannan ɗin nan ko. To ya mutum zai ji a ce ana sama, an yi kilomita dubu kaza a sama, a ce kowa ya ta kansa, direba ya ce bai san yadda ya waya ba, ko ba haka ba?
To irin wannan a shiga wannan yanayin, Allah ya ce mai wa zai tseratar da ku? Ko ana gudu a mota kawai direba ya ce ba birki ba ya ƙure, da Allah ya za a yi? Eh? To za ka ji da to ana wannan sai ka kira Allah kawai mota ka ga ta tsaya ta. To wa ya tseratar da kai? To shi ne Allah yake buga musu misali, wa yake tseratar da ku a cikin wannan halin? To amma su ɗabi'a su, Allah ya ce wai za rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Idan suka hau kan teku suna tafiya, masifar ta zo, igiyar ruwa ta kaɗa jirgi zai faɗi, sai su ta kiran Allah, suna tsarkake shi wajen kira, suna kaɗaita shi a wurin bauta, sun manta da gumakansu, amma suna tsallakewa suna da sai su koma su ci gaba da shirka. A wata ayar ya ce kul man yunajjikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha bushran bayna yadayhi a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ce wa zai tseratar da ku a cikin dufai na tudu da ruwa? Wa yake aiko iska wacce take zama bishara a gaba gaba? Sai ce yanzu akwai wani Allah bayan Allah? Za ku kira wani Allah ne ba Allah da ya halicce ku ba? Sai Allah ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. Ubangiji ya tsarkaka da abin da kuke haɗa shi a wajen bauta. Allah ya tsarkaka a haɗa shi da wani abu a wajen bauta. Ka san Allah subhanahu wataala ya fi kowa kishi, ba ya san kishi a Allah. Dan haka ma ya ce alkibriya'u ridai, girman kai da kuke gani, Allah ya ce mayafi na ne. A nan an gane misali Allah yake so ya mana. Yanzu kai ne kawai ka shiga kasuwa tsakiyar mutane, ana ganin mutuncin ka a wurin, abun kake harkoki ko ana girmama ko ana a durƙusa a gaishe da kai, sai mutum ya zo zai kwaɓe ma wando, wanda Allah ya za ka yi da shi akan makalla, wani irin duka za ka yi mashi? Eh, za ka yadda ya cire ma? Eh, to yadda wato ba za ka bari a yi ma tsaraici a irin wannan halin ba, to haka Allah yake kwatanta mana cewa duk wanda yake gwada girman kai, kamar kana ƙoƙari ne ka ƙwace mayafin Allah. Kaga Allah bai da mayafi, amma misali a yi mana don mu gane girman ko kuma illar yin girman kai. A girman kai ma ba ya san a yi mai tarayya bare a bautarsa. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ya tsara cewa shi kaɗai za a bauta kawa. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din hunafa'a lillah. Allah bai yi umarni ba face a bauta masa ana mai tsarkake shi da bauta, ana bin hanyarsa madaidaiciya. Wato wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. To haka Allah ya ce tad'una, kuna kiran Allah tadarru'an. At-tadarru shi ad-dira'atu shine at-tadallul, wato kuna masu kankan da kai lokacin da kuke kiran Allah, kuna nuna ku ba komai ba ne, shine tadarru'an wa khufyatan, sannan kuna kiransa a ɓoye. An karanta wa khufyatan wa khifyatan da yi wa kafin ha ɗin ta'u a yi mata kisra, amma duk lugha ce ta Laraba, ma'anarsa ɗaya, kamar uswatun hasana, ka ce iswatun hasana, duk ma'anarsa ɗaya, ba wani bambanci. Kamar ba ko haushen Kano ne da Katsina ne suke cewa lahiya, da lafiya da lahiya ai duk abu ɗaya ne ko, amma an samu ɗan canjin kalma. To irin wannan ne a Larabci lugha ce kawai, iswa da uswa, kufiyatan, kifiyatan, duk ma'anarsu ɗaya. Abinda ake cewa alkifiya shine dukkan jiha, kishiyar bayyanawa.
Shine ma'anarta wato alkafa'u wal istitaru, ɓoyewa da asirtawa. Kuna kiran Allah wato kuna masu nuna ku ba komai ba ne, sannan a ƙasa ƙasa kuke kiransa, ma'ana cikin ladabi, dan Allah ya nuna wato irin halin ma da suka shiga na tawadu da nuna su ba komai ba ne lokacin da suke neman Allah ya amsa musu buƙatar. Wannan duk sata amsa ake ba mu. In kana so Allah ya karɓi ibada, ya karɓi addu'arka, sai ka bi wannan sala. Wasu malaman suka ce tadarru'an wa khufyatan ay alaniyatan wa sirran, suna kiran Allah a fili haka a koye, saboda wato tsabar rudewa da suka da kuma komawa da lamarin su zuwa da Allah, su faɗa a ji, sannan su a zuciyarsu ma yi suke. Me suke cewa? La in anjayna min hadhihi, idan aka tseratar da mu daga wannan, haka yake a daidai ko la in anjayna ko la in anjana, to an karanta shi la in anjana min hadhihi ko wato na gaba ne, la in anjana min hadhihi, idan ka tseratar da mu daga wannan hali. Wasu malaman suka ce wato suna magana ne akan in ka tseratar da mu min hali ai ashada'i, wannan tsanani da muke ciki da barazana, ko kuma min hali az-zulmat, daga wannan dubbai na masifu da muke ciki. Sai malamai ma suka ce abin da yake nuna, sai suka nuna hazi ismul ishara ne, amma sai suka nuna gasa a cikin abin, ana cikin buƙatar Allah ya fitar da su daga wannan tsanani da suke. Lana kunan da za mu kasance mina shakirina, daga masu gode maka. A nan sai suka ce lana kunan na za mu kasance, damirin jam'i ne suka yi. Shi ne malamai suka ce abin da ake nufi ai a ɗaiɗaikunsu kowa yana ambatan Allah shi kaɗai, amma Allah sai ya damirin jam'i don ya nuna gaba ɗayansu suke wannan tawazu. Kamar ka ce misali a larabci ka ce rakibal ƙaumu kuyulahu, mutane sun hau dawakansu. Kaga ai kowa dokinsa ya hau daban-daban daban-daban, ba ana nufin mutanen doki ɗaya duk suka hau. To shine lanakunanna min shakirina, za mu kasance daga masu gode maka. To a ɗaiɗaikunsu kowa yana faɗan wannan da ikilasi ɗin, domin su nuna cewa wato sun tsantsance Allah a wajen wato kiransa da addu'o'in da suke yi. A nan abin da yasa suka ce a shakirina, abin da ake cewa a shukuru shine wato mutum ya gode a bisa ni'ima da aka yi masa, sannan ya tsaya a kan ba da haƙƙinta. Bayan ka gode ɗin, sannan a samu ƙiyama a wajen wato tsayuwa wajen ba da ita haƙƙin godiya. Amma abin alkhairi bayan ma sai ka nuna karamci na cewa ka gode ɗin, ba iya ka faɗa a baki ka gode ba, a ga a aikace. To su kuma sai duk suka rasa wannan guda biyu. Sai Allah ya ce kulillahu yunji, ka gaya musu Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake tseratar da ku minha, daga wannan masifa da kuke ciki, daga wannan tsanani da kuka shiga, wa min kulli karb. Haka Allah shi yake tseratar da ku daga dukkan bakin ciki, ba ma iya wannan ba. Alkarbu shine algammu shadid, bakin ciki da zai wato da yake dugun zuma zuciya, shine alkarbu. To duk wani bakin ciki da kuke shiga, Allah subhanahu wata'ala shi ne yake ƙoƙarin ya tsame, shi yake tseratar da ku daga wannan bakin cikin. Ina kullu lahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikuna, sannan ku kuma kuke masa shirka, kuke haɗa Allah da wani wajen bauta. Ma'ana kun kasa yin wannan ashukuru ɗin kenan. To don haka Allah subhanahu wata'ala yake gwada musu cewa duk wannan abu da Allah ya musu na ni'ima bisa wato Shiga tsanani, amma kuma suka saka wa Allah da ne domin shirka. Wannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu abubuwa kamar biyu. Na farko, wato ikhlasi yana sa Allah ya karɓa ayyukan bawa. Idan mutum ya yi abu dan Allah, ya yi ikhlasi, kai addu'a da ikhlasi, Allah zai amsa ma. Dama Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa Allah yana amsa addu'a bawa mutuƙar ne malam ya ajal ko yustajabu li ahadikum malam ya ajal. Allah yana karɓa addu'a bawa, yana amsa masa mutuƙar bai yi gaggawa ba. Kuma bayan haka ma Allah ba alƙawari ne: wa idza sa'ala ibadi anni fa inni qaribun, sai ce ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayanka suka tambaye ni, ka ce musu ina gab da su, ina amsa addu'a duk wanda ya roƙe ni. Ujibu da'watad da'i, duk wanda ya kira ni zan amsa masa, amma sharaɗin ne falyastajibu, su ma su karɓi kira na, su amsa mun. Ba abin da yake sa mutum da ya addu'a Allah ya karɓa rai, na farko ikhlasi, na biyu bawa ya zamto wato ya guji cin haram. Idan mutum baya cin haram, Allah yana amsa addu'a. Ga nan hadisi nan na wannan mutum yana tafiya yana ya rab, ya rab, a wa mat'amu haram wa malbasu haram wa ghudhiya bil haram ko wa ghudhiya bil haram. Shi duk sharaɗan addu'a ya cika. Ga shi ma yanayin da yake kiran Allah ya rab, yana kira, za ga duk usulubin annabawa za su roƙi Allah, rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara, za ga da salon da ya rab ko da sunansa a rabb suke kira. To ya cika, amma ya ga mat'amu haram, abincin sa haramun ne, sana'ar da yake yi ba sana'a da shari'a ta yadda, wata ƙillan caca ne ko cinikin giya yake ko irin sana'ar da shari'a ba ta yarda da ita ba. Wa mashrabu haram, haka duk abin da zai sha haram yake sha. Wa malbasu haram, kuɗin da ya samu sai tufafin da zai samu haram ne. Za a ce wa gudiya bil haram, kuma dama shi ma da haram ɗin aka ciyar da shi. Shi ne wa gudiya. In ka ce wa gudiya kuma shi kansa guzurinsa in zai tafiya haram yake yi da shi. To Allah ya ce fa anna yustajabu, ta za mu amsa mu? To ga duk wanda ya samu kuma a cikin wannan halin, Allah yana karɓa mai addu'a, istidraji yake masa. Allah ya mai shigo shigo ba zurfi, rabansa na lahira Allah yake so duk ya cinye shi ke. To don haka idan ba mutum ya yi ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar mai addu'a, kamar yadda ya faru da wayannan mushrikan. Sun yi ikhlasi, sai Allah kuma ya amsa musu, amma kuma sun da suna saba masa. Sannan ayoyin suna nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa bayansa, yana amsa musu addu'o'insu lokacin da suke cikin tsanani. In kana cikin tsananin buƙata, Allah yana gaggawa karɓa addu'a mutum. Kaga ya faru da wayannan mutanen da suka yi tawassali su uku. Kaga a lokacin tsanani ne suna fa tafiya a hanya, iska ta taso, suka ga hadari, sai kawai suka ce ga wani kogo za mu je mu ɓuya. Suna shiga, iska ta je wani dutse sai ya toshe ƙofa, ba mafita. Kuma irin kurman dutse ƙato, ba su iya ture shi ba. Sai ɗaya daga ciki ya ce to abin da za mu ba wani abu da za mu iya yi wannan dutsen ya kauce daga nan mu tafi, sai dai mu koma ga Allah. In muka haɗu dukan mu ba za mu iya tura dutsen ba. Kuma ba wanda zai ji mu ya kawo mana taimako. Shi kuma Allah in ka kira shi ko a ina kake zai amsa ma, bai da kusa bai da nesa. Sai a ce to wacce da me za mu roƙi Allah? Ce to kowa ya tawassuli da kyakkyawan aikin. Kowa ko yayi wanda ya ce shi attajiri ne, ɗan kasuwa ne. Ce amma wata rana wani mutum ya zo ya ce da Allah ya taimaka mai ya ba shi aiki na ƙwadago, ana mai noma.
Da ya aiki ya gama, bai tsaya aka ba haƙƙinsa ba, sai ya tafi. Shi kuma da zo zai biya, ga bai ga mutumin nan ba, kwana ɗaya biyu bai zo ya karɓa ba, sai ya saya mai akuya. Sai ya dinga ciyar da akuyar da a tatsi nononta, a kai kasuwa a siyar, a mata kaza, ta dinga haihuwa. Kankace ne ta tara garke, aka samu shanu da awaki da tumaki, garke guda. Bayan shekaru masu yawa kawai mutumin da sai sallama da shi, ya ce, "Malam, ka gane ni?" Sai ce, "Ban gane ka." Ya ce, "Ni ne lokaci kaza da kaza dai ma aiki, shi ne ban karɓa aiki na ba, zo ne ka bani." Sai ce, "Zo mu." Suka je buɗe wani garke, ce, "Ka ga wannan garken duka na ne." Sai ce, "Malam, na ce mai izini ya ɗan kuɗi na ɗan kaɗan ka nuna garke guda na dabbobi." Sai ce, "Ai gashi gashi." To shi ke da mutumin ya kaɗa kayan sai ya tafi. Sai ce, "Allah, in na yi wannan dan kai, Allah, wannan dutse ya raba da fita." Sai dutse ya ɗan kauce, suka rinka wani wani, to ba na wani fita. Sai to kai ma kai. Sai ɗayan ya ce, "To ni kuma ina da iyayen guda biyu, sun tsufa, ni nake musu hidima, duk wata ɗawainiyarsu suna wuya, ni kuma ba ni da ƙarfi. Saniya ta guda ɗaya da ita nake zuwa aikace aikace, in na dawo ɗan abin da aka samu in tatsi nonon ta in kawo musu su sha, in musu duk abin da ya kamata. Sai wata rana na fita, abubuwa suka cure, ban samu abin da zan kawo gida ba. Sai wani lokaci dare suka kwanta bacci, na zo na ƙi na kai abinci gidana, na zo na tsaya na jira su sai da suka tashi, na ba su abinci, na biya musu duk buƙatunsu, sannan na koma gida. Da Allah, in ina musu hidiman nan da ikhlasi dan kai, Allah, wannan dutse ya buɗe. Sai dutse ya ƙara buɗewa, tun da ba za a iya fita wasu ranar ƙarshe. Kaga in kana da aikin alheri a fita, in bai da shi kuma ya riga ya kashe su duka. To sai na uku, shi kuma sai ya ce akwai ƴan amursa, ƴan babbansa tana mutu, yana cikin larura da damuwa. Ita ma damuwa ta baibaye su, ba su da abin da za su ci. Ta zo neman taimako kusa, kuma kyakkyawan mace ce. Sai ya ce mata gaskiya ba zai iya taimakon ta ba sai ya ta biya mai buƙatar. Ta ƙi yarda. Da ta tafi ta ga dai ba ta da wata mafita, ta dawo ta ce ta amince. Ce to shi ke suka tafi. Sai da ya shiga gida ya gama rufe ko'ina, sai ta ce ga akwai ƙofa ɗaya da ka rufe mutum. Sai duba, ya kewaya, ya kewaya, ya ce ai na rufe ko'ina. Sai ta ce ƙofa ɗaya ce ba ta rufe ba. Allah mahaliccin mu, ba ka rufe ba zai iya ganin mu mu saba masa. Kuma kai yanzu za ka sa zoben da bai halatta ka je ka sa ba. Sai tsoron Allah ya kama shi. To duk abin da kake buƙata ya ɗauka ya ba ta, ya ce kuma duk abin da kake so ke mai maka. Ta ce, "Allah, ni ma in na guji saba maka saboda zatin ka, Allah ya dutse ya buɗe." Sai dutse ya buɗe suka. Kaga nan da ya aiki ikhlasi a lokacin tsananin buƙata. To in ka Allah subhanahu, hadisi na Ibn Abbas mun ma karanta shi, idza sa'alta fas'alillah, kar ka je ƙofar kowa, ka je ƙofar Allah. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ya ce, wato ya ce Annabi alaihi salam ne yake wa shi Ibn Abbas wasiya, sai yake gaya masa, wa'alam annan nasra ma'a sabr, ka sani na samun nasara fa sai an yi haƙuri. Wa annal fara ko kuma annal farja ma'al karɓi, hakika buɗi yana tare da baƙin ciki. Duk wanda kaga ya zama wani, to ya gamu da tarko tarko, ya haɗu da damuwa da tashin hankali kafin ya zama wani. Da ya samu wani attajiri ya baka labari ya ake ya zama mai kuɗi, ka ji gwagwarmayar da ya sha. Ko ka samu wani malami ka ce ake ya zama malam, a ake cewa malam ya a ce ma shek, Wacce gwagwarmaya yi, wacce wahala ya sha. Akwai wani malami a garin nan, sanda yake zuwa karatu gun malaminsa, malamin yana Bichi, a keke yake zuwa littattafai ya bi shi musu karatu a keke. Kuma idan ya tashi da asuba, duk zaurukan manyan malaman garin nan, kowanne zai tafi da littattafan sai ya je zauren ya ajiye, sai ya ƙara zuwa gaba ya ajiye wannan haka. In ya gama duk jera littattafai, ya san malamin da yake fara zama, sai ya je ya zauna. In ya gama da nan, sai ya tashi ya je nan haka, duk sai ya kewaye zaurukan malaman. Amma mu yanzu kuma sai dai ka ɗauko waya kawai ka latsa kai sacin abu ko gashi an sauƙaƙa ma, akwai share ko. To da wani littafin in kana so, kamar yanzu da yadda ake a madamu, in za a karanta muktasar, malamin zai ɗauko feji ɗaya sai ya bayar a kwafa. Bayan ka kwafa sai kuma a biya. Wani ma bai da takardar da zai rubuta ɗin, ba a siyar da littafi kamar yanzu. Akwai wanda shi sana'arsa ma dama kawai ya rubuta littafin ya kai kasuwa ya siyar, kuma da daraja ake siya. Takardar ma wahala take. To in ka ga wani ba a banza ba ko? To don haka wato ita wato Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya ga bawa yana bauta masa ne bainar khawfi war raja'i, tsakanin tsoro da kwaɗayi. Haka ake bautawa Allah. Ba lokacin da kake cikin damuwa ba ka koma ga Allah, idan kuma ka ji ka cikin wadata ka fantare masa. Ka ga yanzu misali irin su Ƙaruna ko? Ƙaruna ai da mutumin arziki, mutumin kirki, yana cikin manyan sahabban Annabi Musa. Cewa ake yana cikin mutum uku a zamanin Annabi Musa da suka haddace Attaura. Amma ce Annabi Musa ya mai addu'a ya zama mai kuɗi. Ya ce da ya mai addu'a sai duma ta fito a gonarsa, da an kwashe sai a ga zinari. Kana da Allah da ya tashi kwatanta dukiyarsa ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mukullan taskokin dukiyar kawai katti 1000 ne suke ɗaukar mukullan, ba fa dukiyar ba, mukullan. Wannan wace irin dukiya ce? Amma kaga wannan bai mai amfani ba. Kai ƙarshe ma gorin da yawa Annabi Musa cewa kai bari inna ma utitu ala ilmin indi. Ni ba ba Allah ne ban dukiyar nan ba, ƙwarewa ta ce da iya kasuwanci na sa na tara. Ala ilmin indi, gogewa ta ce. Kamar yadda yanzu wani wasu 'yan duniya suke gani, za a ga ai wani ya riga ka shiga kasuwa, amma ka yi kuɗi ka bar shi. Kowa Allah ya rubuta masa gwargwadon abin da zai samu. Ba wai bin sa iyawa kai ba. A yanzu masu kuɗin garin na akwai wanda bai taɓa makaranta ba. Na ga wani mai kuɗi yana alfahari, ko kuma wannan ne ma Gerawa gani an sa shi a list ɗin masu kuɗi a Najeriya, Turawa ne kuma suka fitar da list ɗin. Sai ya tashi a social media da gani yana alfahari, ya ce wallahi gidansu tsabar talauci, ya ce jaki ɗaya ne da su, tsabar talauci a ƙauyen. Ya ce ba a ka yake ɗauko amfanin gona ya kai gida, shi da babansa jakinsa ɗaya. Amma yanzu ga shi abin da ya zama. Ƙarshen ta bai yi boko ba, bai makaranta ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama. Suna da yawa irin su a garin. Akwai wanda aka ce ma mai kuɗi ne a garin nan, bai iya lissafi. In ka ba shi miliyan 1 sai ya duburbuce, wani zai kira a yi lissafi, amma kuɗin nawa ne? Allah kenan. To don haka idan mutum ya miƙa wa Allah, ya sallama masa komai lokacin da yake cikin tsanani da lokacin da yake cikin jin daɗi, sai Allah ya mai komai. Ta'arraf ila Allah fi shiddatir rakhai ya'rifka fi shidda. Ka san Allah lokacin da kake cikin yalwa, Allah zai san ka a lokacin tsanani. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya.
Aka makalla a za a bi a dinga ba da fassara a tafi ko kuma a ci gaba da tafiya a haka. A lallaba. To, za a ga mun fi karkata faɗar ma'anoni da kuma ɗan hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a ƙarƙashin fahimta ayoyin Ƙur'ani. A haka ma wani lokacin kun san ita ƙwaƙwalwa mai ha'inci, wani lokacin wani abun sai na koma gida ma sai in tuna ya kamata in ce kaza ban ce kaza. To Allah ya sa mana albarka a abin da muke karantawa. Allah ya ba mu ikon bin daidai, ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya ba mu akan tafarkin Annabi alaihi salam. Magabatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman mu da malaman malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Ina jin akwai malami na ga jiya tafsir a gabansa, kamar jiya ya cika shekara ko 3 ne da rasuwa. Na ga 'ya'yansa sun tattauna. Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama. Dama irin haka da azumi ya rasu. Yana da wani buri kuma Allah ya cika mai. Ya gina masallacin Juma'a, yana ta ƙoƙari ya buɗe masallacin da kansa, amma dai Allah bai kaddara ba, an gama ginin masallacin ya rasu. Ya gama shi, ya sai filinsa da kansa, wanda yana so ya wa Allah wani wato sadaqatul jariya. To Allah kuma ya taimaka gini ya kai har yanzu ana sallar Juma'a a wurin. Allah ya jaddada masa rahama. Malamanmu da malaman malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya jaddada musu rahama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. Su ne jigo ko su suka samu a wannan tafarki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ɗaya daga cikin abin da nake faɗa, duk da ni ba malami ba ne, almajiri ne, iyayenmu sun yi wa malamai hidima sai muka samu wannan albarka. Dama an ce idan kana so ɗanka ya zama malami ko jikanka, to ka yi wa malamai hidima. In kai wannan, to in Allah ya yarda zuriyarka za ta yi albarka, sai ka ga kai ma bayan ka ya ɗore. Kamar yanzu wani malami na ji yana faɗa, ya ce babansa ne ya kira shi, ya ce mai babansa mahaddacin Ƙur'ani ne, kakansa ma haka, kakan babansa ma haka. ‘Ya'yansa ma a yanzu yana da ‘ya'ya sama da 10 mahaddata Ƙur'ani. Ya ce babansa abin da ya ce mai, ya ce mai abin da yake roƙon Allah, kada Allah ya masa yadda ya wa wasu malamai, ya zama bayansa ta mutu, ba wannan wirasa ta ilimi a bayansa. Ya ce don haka yana masa umarni wannan Ƙur'anin ya riƙe shi. Ya ce tun da babansa ya gaya mai wannan ya riƙe Ƙur'ani, ya ce kuma bai taɓa sa wata buƙata a gaba ba face sai ya cin mata. Waga wato idan ka hidimta ilimi, ka hidimta malamai, sai bayan ka ta albarka. To iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi.